Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tun daga wannan rana na fara shan abubuwan haɗin da Mama Hajiya ta haɗa min. Sai anty ta tabbatar da na shanye abin da ta kawo min a kwaf sannan za ta bar ɗakin. Kafin wani lokaci jikina sai sheƙi da ɗaukar ido yake yi, ni kaina na san na canza sosai. Irin yadda nake jin baƙon al'amari a tare da ni. Aikin komai Anty Amarya ba ta yarda na yi ciki a cikin kwanakin nan. Ɗinkuna masu kyau da ɗaukar ido anty ta ɗinko min tare da night gown masu kyau da tsada. Kamar yadda anty ta umarce ni da kada in fasa shirin da nake don anytime ɗin da ya ce zan iya ganin shi, kamar yadda ya faɗa. Don haka ban fasa ba, kullum sai ta tsire ni da ‘yan dabarunta na mata. Tana a tsaye zan shanye komai tas in ba ta kofi. Barci nake yi yayin da ake ta kwaɗa ruwan sama a guri. Wuri ya koma wani irin cool weather. Anty na ji tana tashi na daga bacci, ina buɗe ido sai ta miƙo min wani plate da ke ɗauke da naman ‘yan tsuntsaye guda biyu a plate ɗin. Naman na tsira wa ido zuwa wani ɗan lokaci ina nazarin ko meye haka. Ki wanke bakinki ki zo ki ci naman nan. Tantabara ne don na ga kina musu wani irin kallo. Fuskata a yamutse alamar ba na son hakan. Don dole na miƙe zuwa bathroom wanke bakina. Anty na saman kujera, ina daga ƙasa zaune ina ci ina yamutsa fuska don ba daɗi. Na ɗago kai inda anty take tana gyara wani abu a cikin roba. Na ce fuska ɓace, "Anty." Tsaki ta yi gami da daka min tsawa ta ce, "Dalla malama, cewa aka yi ki cinye duka ki kuma shanye romon gaba ɗaya." Ido na fitar da hawaye sai kuma na kwaɓa fuska kamar zan yi kuka na ce, "Wallahi anty, ba daɗi ko kaɗan a cikin shi." Ta galla min harara ta ce, "Babu daɗi ko? To ko babu daɗi dai wannan sai kin cinye shi tas yau." Haka aka yi inda na shanye na tara ƙasusuwan a wani plate. Anty ta zuba su cikin wani leda ta fita da su waje, wai za ta rufe su ne a cewarta. Tun da na gama cin wannan naman na sha ruwa sai na fara jin wani irin kasala yana rufe min jiki a hankali. Ƙara kwantawa na yi don dama weather ranar alhamdulillah. Anty ta shigo ɗakin tana cewa Hajiya Mama ce ta bugo waya take tambaya ta cewa na dafa miki, na dafa miki tantabarun kuwa kin ci? Na ce cikin wasa. Ki faɗa wa tsohuwar nan ta bar ni haka dai please. ‘Yar murmushin jin daɗin yadda na maida mahaifiyarta tamkar kakarta ta yi. Ta ce, don kin samu ma ba ta kishi har tana gyara ki, ai da ta bar ki da wa'incan maguzawan kishiyoyin naki. Na ce ai ko in gudu in dawo ɗakinta direct don wannan salawar da kike gani anty, na san za a sha daga ita. Cikin murya na anty ta ce, gwada mata za ki yi, ke ma fa 'yar Kebbi ce. Ba sanya don kin san mu matan ƙasar Hausa sai wacce ta so zama bora a gidan mijinta.
Minatu, mu da ka buɗe ido da huɗubar zama da miji har kishiya tun muna ƙanana. Zan kai ga saman filo gyara kwanciya wayata ta yi ƙara. A zatona Baba ne ya kira,
saboda na ga cewa safiya ne, rana ba ta yi wani ba a lokacin sosai. Wata namba ce da ban san ta ba na ɗauka ina mai kwarara sallama. Muryar Yaya Abubakar ne na ji yana amsa min cikin irin dakewar nan nashi na kullum. "Yaya, ina kwana?" na ce cikin siririyar muryata a hankali. Sai da na ji ya sauke ajiyar zuciya sannan ya amsa min da cewa, "Lafiya ƙalau Minatu." Sai ya yi shiru, ni ma a nawa ɓangaren ɗan shirin na yi masa. Sunana na ji ya ambata cikin wani irin murya mai sauke wa mutum kasala da cewa, "Minatu, ina hanyar Sokoto yanzun haka. Zan zo in ɗauke ki za mu tafi Niger Republic." Ban san lokacin da na maimaita maganar ba da cewa, "Nijar?" Murmushi na ji ya ce, "I, Nijar, ko ba kya zuwa ne ya yi miki nisa?" Na saki ajiyar zuciya na ce, "Zan tafi mana yaya." Ya ce, "Don kawai mu biyo ta nan mu ɗauke ki ne wannan tafiyar ta mota." Na lumshe idona ina tunanin yadda zan tafi Nijar ɗin. Muryar Yaya Abubakar na ji yana cewa, ko uncle ba zai bari in tafi mishi da 'yar shi wani ƙasa ba. A hankali na saki wani murmushi mai fitar da sauti cool na ce, "A'a, ai uncle bai da iko da ni kamar kai. Ko? Allah dai ya kawo ku lafiya," na ce cikin ƙara lumshe idona saboda wani irin abu da na ji a lokacin. Na sauke numfashi bayan mun kashe wayar tare da ƙurawa hanyar shigowa ɗakin ido. Ina tunanin yadda zan faɗa wa anty zancen tafiyar tawa.
Kayan wankin yara da aka wanke ta shigo da shi ɗauke a hannunta cikin ɗakin namu. Tambaya ta ta yi cikin son jin me ya ce. Ya yi maganar rannan da zai zo kuwa? Sai da na sadda kaina ƙasa sannan na ce a hankali cewa ya yi wai yana hanya za mu tafi Nijar ne. Ita ma anty a cikin mamaki ta maimaita da cewa, Nijar? Na kaɗa mata kai alamar i. Ba ɓata lokaci na ga anty amarya ta hau shirya min kaya da kanta. Sai zuwa ƙarfe 1 na rana yaya ya iso shi da direban shi. Sai lokacin da na tabbatar da cewa tafiya fa za mu yi, hawaye ya zo min tab a idona. A lokacin Yaya Abubakar suna tare da uncle ɗina a falo suna ɗan shan drinks. A falo inda suke zaune da uncle na same su inda na ɗan zagaya gefen uncle. Na durƙusa a gaban shi yana fitar da hawaye. Na durƙusa a gaban shi ido yana fitar da hawaye. Na kasa magana sai ɗan sheshsheƙar kukan da nake yi kawai. A hankali na iya buɗe baki ina cewa uncle zan tafi. Ƙamshin turaren da ke jikina Yaya Abubakar ya ɗan shaƙa. Abin da hakan ya saukar mai da ‘yar kasala a take har ta kai ga yana ɗan lumshe idon shi a hankali. Ga kukan da nake yi yana touching ɗin zuciyar shi. Cikin dakewa ya miƙe tsaye tare da yin wata irin murya yana magana da uncle cewa, to za mu kama hanya sai dai in Allah ya dawo da mu lafiya. Sai mu biyo ta ɗauki kayanta. Cikin ɗan kukana na juya inda su anty suke tsaye na ce a sanyaye anty mun tafi. Wani iri ya ji a zuciyar shi don jin abin da yake yi kamar ya jawo ni zuwa jikin shi a lokacin ya rarrashe ni. Mutanen gidanmu na uncle suna ɗaga min hannu kamar kullum. Suna min bye bye motar mu ta ɗaga. Daidai muna fita kwanar layinmu na ji hannun Yaya Abubakar a cikin jikina. Idanuna na lumshe lokacin da na ji hannun shi a cikin jikina. A tare muka sauke ajiyar zuciya lokaci guda. Muryar shi na ji yana cewa ba kya son tafiyar ne Minat? A hankali na ɗago kaina na ɗan kalle shi karo na farko tun zuwan shi. Ya yi wani haske fatar jikin shi sai sheƙi yake yi don kyau. ‘Yar sajen fuskar shi da ya bari ya ɗan kwanta mai luf a saman kyakkyawar fuskar shi. A lokacin da yake min maganar ashe idon shi yana a lumshe. Ƙara bayan shi a makarin kujera. Ba tare da na ƙara kallon shi ba na ce cikin tausa murya, kawai dai ina jin kewar rabuwana da su ne da za mu yi. Ya ƙara cewa amma kuma ba ki ji daɗin kasancewa da yayanki da za ki yi ba ko? Hmm, kawai na iya cewa ba tare da na yi magana da baki ba. Shi ma dai bai ƙara cewa komai ba sai ji na yi ya ƙara matse ni a jikin shi. Tamkar wani zai ƙwace mai ni. Direba sai kwarara gudu yake a saman titin da ke cikin sahara abin shi. Sam yanzu ba ta gane wa dodonta don ya dai yi mata kamar da da farko. Irin abin da da farko yake kawo mata yanzu sam bai kawowa. Ga shi kuma sai yawan shan ruwa fiye da da. Gurin bokanta ta koma tana shaida mishi irin abin da take ciki da dodonta yanzu. Bayan 'yan dube-duben da ya yi ya ɗan yi gyaran murya ya ce abin da yake samu ga alƙawarin da kika yi mai yanzu ya daina samun shi. Don kin ga da farko a kodayaushe yana samun abubuwa irin yadda ya kamata. Amma kuma yanzu sai ya yi kwanaki da dama bai samu abin da kika yi masa alƙawari ba da shi. Shiru ta yi don ba abin da ya zo mata a rai sai mugun tsohon nan da ya hana ta sakat. Wato Malam Tsoho wanda take ganin cewa shi ne wanda ya mata karan tsaye a al'amurorinta. Dole ne fa ta san abin yi kafin ya kai ta ga maƙara don idan har ta bari ya kai ta bango to asirinta zai tonu ne. Malam Boka ya ce, ban da wani abun da zan iya maki a halin yanzu sai dai kawai ki yi ƙoƙarin aiwatar mishi da buƙatun shi. Sosai zuciyar Hajja ya sosu don hankali tashe ta bar gidan boka zuwa gida don gudun kar Dodo ya buƙaci wani abu ba ta gida. Bayan ta dawo gida ne ta yanke shawarar zuwa gidan Maman Ladi don tun da ta dawo ba ta samu zuwa gaishe ta ba. Sai yau da take da buƙatun zuwa don jin halin da gidan ɗanta ke ciki wato gidan Yaya Abubakar. Tafe take cikin shigar zani da riga inda ta yi mayafi da irin zanin da ke jikinta ta ɗaure. Malam Tsoho wanda tun shigowar Hajja unguwar nasu jikin shi ya ba shi cewa akwai mugun abin da zai faru. Bala babban almajirin shi ne ya kira ya ce ya samo mishi ruwan wuta da sauri. A nan cikin gida Hajja na shiga kafin ta ƙarasa sashin Mama Ladi suka yi kicibis da matan gidan zaune a ƙarƙashin icen darbejiyar da ya sakar musu inuwa a gidan suna zaman hira a gurin. A take Rakiya matar Baba Hamza ta ji kanta ya yi wani sarawa a lokaci guda. Take ta fara ganin guri yana juya mata. A hankali a hankali hankalinta ya fara gushewa da jikinta.
Wani irin ihu ta saki a lokaci guda tare da miƙewa tsaye. Duk wanda ke a cikin gidan Malam Tsoho a lokacin da kewaye sai da ya ji wannan ihun na Rakiya. Gurin Hajja Rakiya ta nufa tana cewa, ku yi ta kanku, wallahi ga ɗiyar macizai nan. Gurin Hajja Rukayya ta nufa tana cewa, ku yi ta kanku, wallahi ga ɗiyar macizai nan da kan kare suna lasar jikinku. Ai take mata suka sa ihu. Gida ya ruɗe, wayyo Allah, inna lillahi a'uzu billahi. Hajja dole ta ja ta yi tsaye, jikinta sai rawa yake yi don kaɗuwa. Wuyanta Rakiya matar Baba ta riƙo, duk idon Rakiya ya fito waje sai wani yare take yi, wanda ba wanda ya taɓa jin tana wannan yaren a duniya. Da gudu aka kira mazan da ke ƙofar gida, duk suka kawo a guje. Mama Ladi ta fito daga sashinta tana ta masifa wai an wa ƙawarta ƙazafi don ana baƙin ciki da ita. Ba wanda ya kula ta sai ƙoƙarin ganin an ɓamɓare Rakiya daga jikin Hajja. Sai dai jama'a duk sun kasa ɓamɓare ta daga hannun Rakiya. Daga bayan Mama Ladi aka ji kuwwar Anty Mariya cikin wani irin ihun tashin hankali wanda duk ya ƙara ruɗe gidan. Sai ihu take tana cewa, wayyo Allah, ga su nan suna shiga jikinku suna lasa. Take guri ya ƙara ruɗewa da tashin hankali saboda yadda Anty Mariya take ihun ba ya da adadin saurare sam. Malam ne ya tako da kanshi har zuwa cikin gidan sashin surukan nashi. Wani abu ya yarfa wa taron jama'ar da ke gurin gaba ɗayansu. Wani tsawa malam ya daka wa Mariya da Rakiya. Bala daga bayan shi ya zuba wani hayaƙi a rushin wuta, gaba ɗaya wanda ke gurin ya fara atishawa. Sai a lokacin Rakiya ta ɗan sassauta riƙon da ta yi wa Hajja. Malam ya tako har zuwa gare su, bakin shi ɗauke da addu'o'in tsari. Cikin tsawa fuska a ɗaure ya ce, Rakiya, ku sake mata wuya na ce. Ba musu aka saki Hajja wanda idonta duk ya fito waje saboda wuya. Tana batun gudu Malam Tsoho ya daka mata tsawa ce, dakata ki ji. Cikin ɗaurewar fuska Malam ya kalle ta, abin da ya sa cikin Hajja kaɗawa. Dan sai tana ganin kamar cewa Malam zai tona mata asiri ne sosai. Cikin kaɗuwa Malam ya ce, ki saurara ki ji me zan faɗa miki. Kin yi babban kuskure da har kika shigo gidana da nufin sharri. Kai Hajja ta kaɗa alamar a'a. Malam Tsoho ya ce, bari ki ji, ni Abubakar Sambo Manya, mugu ko muguwa ba sa taɓa shigowa gidana har gurin iyalaina a wanye lafiya ba. Ko ina raye ko a mace mugu ba zai taɓa samun nasara a gidan nan ba. Kai ko a maƙwabtana balle har cikin gidana. Ke ki sani cewa ba yau ba na san cewa ke muguwa ce ta sosai. Amma da baki taɓa ni ba sai ban taɓa ki ba. Ya ƙara kallon ta rai ɓace ya ce, daga yau kada ki sake ƙara shigo min gidana cikin iyalaina. Fice ki ba mu guri muguwa, kin ji kunya, ki rasa inda za ki yi sharri wai sai wannan gidan. Simi-simi Hajja ta bar gidan ba tare da ta waiga ba saboda tsoron malam ɗin. Kafin wani lokaci har labari ya karaɗe unguwa da gari baki ɗaya cewa Hajja mayya ce kawai. Mama Ladi duk jikinta ya yi sanyi saboda abin da ya faru da aminiyarta. Sosai yau ta yi nadamar zama da Hajja, duk da zuciyarta na ce mata ƙazafi aka yi wa Hajja. Abu guda ke sa ta gaskata zancen saboda tun da ta haifi Mariya ba ta taɓa sanin cewa tana da iska a jikinta ba sai yau. Wannan dalili ne ya sa Mama Ladi ta ɗan yarda da sharrin Hajja. Baba Buhari ya shigo gida yana ta masifa da Mama cewa duk gurin kwashe-kwashenta ta haɗu da Hajja da ta zamar musu matsala, ga shi har kin yi sanadin haɗa zuri'a da ita. Yanzu haka kike son ɗiyarta ta haife mana jikoki a gidan nan? Sai dare muka shiga ƙasar Nijar ɗin. Wani babban hotel ɗin a ƙasar aka kama mana. Direct can muka nufa saboda duk sauran abokan tafiyar nashi suna a hotel ɗin. Ko'ina a haske ne ya haska farfajiyar hotel ɗin gwanin ban sha'awa. Tafe muke muna takawa guda-guda saboda step ɗin da aka yi gurin shiga cikin hotel ɗin. Duk wanda muka wuce sai ya ɗan ƙara waiga mu saboda yadda muka yi kyau. Ga shi kuma abu ga jini kamar mu guda ɗaya da Abubakar ɗin. Muna shiga ɗakin wayar Yaya Abubakar ana kiran shi a lokacin. Da haka ya ɗan tsaya daga shigowa ɗakin, abin da na fahimta shi ne ɗaya daga cikin matan shi ne yake waya da ita a lokacin. Don haka na ƙarasa shigewa cikin ɗakin inda a hankali na cire gyalen abaya na da na yafa wa kaina. Saman gadon ɗakin na ajiye gyalen, a hankali nake kwaɓa abayar da na aza a saman kayana. Ya Abubakar wanda ke waya ina ganin how happy he is a lokacin. Tofin da na saka daga ciki wanda ya ɗan matse min jiki ya min kyau. Surar jikina suka fito fili daga gurin da Yaya yake tsaye ya lumshe idon shi don ganin irin yadda na koma a idon shi.
Miƙewa ne na jawo 'yar jakar da na zo da ita na fito da zanin da na zo da shi da hijab. Yaya ya ci gaba da kallo na yana mai mamakin yadda a lokaci guda na juya na canza zuwa wata classic lady. Na yi mashi wani irin kyau ga fuska ko ina nawa ya cicciko a murje. Na yi wani fresh, fata na sai sheƙi yake yi. Lumshe idon shi ya ƙara yi daidai lokacin da na faɗa bathroom ɗin ɗakin wanka ne don in ji daɗin jikina, tare da ɗauro alwala don in gabatar da sallolin da ke tare da ni. A kwance na sami Yaya saman gadon ɗakin ya ɗan kishingiɗa, ƙafar shi guda na tokare, fuskar shi na kallon ƙofar bathroom. Ɗaurin zanin gaba na yi, hannuna yana ɗauke da kayan da na cire a jikina. Yaya, ga ruwan zafi can na haɗa maka a bathroom. Bai amsa min ba sai wani irin kallo da yake min cikin mamaki. Yana wani lumshe idon shi a hankali. Dan gani ya yi na yi mai wani irin girma a idon shi har da ƙiba. Duk wani abin da yake buƙata ga irin macen da ya daɗe yana son ya mallaka a gidansa ya bayyana a jikina. Ganin da na yi cewa ba zai bani amsa ba kawai sai na fara warware hijab ɗina don in tada sallah. A lokacin ne na ji muryar Yaya Abubakar yana cewa, me yasa ba za ki jira ni mu shiga tare ba? Murmushi mai sauti kawai na yi masa ba tare da na yi magana ba, na tayar da sallata kawai. Har zuwa lokacin da na kusa sallamewa na ga ya miƙe zuwa wanka. Bayan ya gama mana odar abincin da za mu ci daren da muka iso. Bayan na idar da sallah ne na miƙe tare da ɗan gyara mana kayanmu inda na zuba su a cikin wardrobe ɗin da na gani a ɗakin. Na nufa na sa kayanmu a ciki. Sai na fitar wa Yaya Abubakar wasu simple kaya don ya saka a jikin shi idan ya fito. Riga ce mai ‘yar guntun hannu da wando tirikwata na samu a cikin kayan nashi. Ina fitar mai don ya saka idan ya fito daga wanka. Na kuma fese mashi su da turare. Ɗago kan da zan yi ashe Yaya ya fito yana zaune a bakin gadon ɗaure da towel sai wani ɗan ƙarami da yake ta goga saman kanshi da shi, idon shi na a kaina duk lokacin. Kayan da na fitar mai su ya saka a jikin shi, bai wani ɓata lokaci ba ya tada sallah. Na gama gyara jikina tsaf yadda ya kamata ba tare da ya gane me nake yi ba daga gurin da yake zaune yana addu'a. Ya ɗan waigo yana ce min, ki saka hijab ɗinki don ga wani nan zai shigo ya kawo mana abinci. Ba musu da sauri na saka hijab ɗina a kaina na koma can bayan gefen gado. Na ɗan zauna. Wani buzu ne ya shigo bakin shi ɗauke da sallama. Abinci ya kawo mana wanda yake ɗauke da abin sha mai sanyi. Abincin ba laifi, don tamkar ma kalar namu na Najeriya ne. Bayan mun ƙarasa cin abincin ni da kaina na gyara gurin na kawar da kayan abincin a can gefe. Handbag ɗina na buɗe na ciro ɗaya daga cikin sweet ɗin da anty ta sayo min masu ƙamshi na saka a bakina. Wayar Yaya Abubakar ya yi ƙara da alamar daga cikin abokan tafiyar shi ne suke waya. Ni kam sai da na ƙara kakkaɓe gadon sannan na zauna ina gabatar da addu'o'ina kamar yadda na saba yi. A hankali na kai kafaɗata saman katifa saboda gajiya. Na ɗan lumshe idona tamkar mai barci. Tunanin matan Yaya Abubakar ne ya zo min a rai yadda aka yi bai zo da ɗayarsu ba, musamman ma amaryarsa. Na yi zurfi a tunanina ban san cewa Yaya ya gama wayar shi ba. Yana zaune a gefena ya ƙura min kyawawan idanun shi. Duk duniya ya fahimci ba macen da zai gani ya ji sha'awarta ya motsa mishi kamar wannan yarinyar. Sai yanzu ya gane cewa komai na Minatu daban yake da na sauran matan shi. Komai ɗan ɗas da shi gwanin sha'awa. Muryar shi kawai na ji gab da kunnena yana ce min, Minat, na yi rashin ki da yawa a tare da ni. Firgigit na buɗe idona a ɗan tsorace ashe gab yake da ni kwance. Idon shi sun canza kala zuwa wata irin muguwar sha'awa. A hankali na ɗan motsa don in gyara kwanciyata a lokacin. A hankali na ji hannun shi kuma a jikina yana wasu maganganu da zan iya cewa bai san me yake cewa ba ma. Wani irin mahaukacin soyayya ya gwada min a ranar. Don duk yadda nake tsammanin cewa ya yi amarya ba zan samu wani ɗoki ba sai ga shi ya ma fi kullum nuna min ɗoki. Don irin yadda Yaya ya gwada min ban san da cewa ana iya yi wa mace shi ba. Balle ma shi da nake ganin bai ɗauki mace a wani matsayi ba. Sai kusan asuba na samu Yaya ya sarara min na yi barci. Daga ni har shi sai da muka makara a sallar asuba ranar. Sai dai shi ya riga ni tashi don haka sai da ya tabbatar da cewa na tashi sannan ya ƙyale ni. Sai da na idar da sallah ne na miƙe zuwa gaban miro da ke ɗakin ina gyara jikina. Zuciyata fam da tunane-tunane iri-irin yadda Yaya ya canza min salon soyayya. Shin ko dai har da shawarar da Anty Amarya ta bani cewa ni ma in gwada mai nawa salon? Murmushi na yi tare da ɗan rintse idona a hankali ina ayyana cewa mutum mai mata biyu
zai yi wannan irin abun haka? Muryar Yaya Abubakar ne na ji daidai saitin kunnuwana yana cewa, "My queen, ya gajiyar hanya da na yayanki?" Murmushi kawai na saki mai tare da cewa sai hamdala duka biyun. A can cikin kunne na ya raɗa min a hankali, "Anty ce ta ƙara gyara min ke ko Minat?" Ɗif na dakatar da murza turaren da nake yi a jikina tare da ɗan sakin murmushi kaɗan. Miƙewa ya yi tsaye daga ɗan rankwaɓo min da ya yi a kafaɗata. Jin ya miƙe a bayana ya sa na sauke ɗan ajiyar zuciya tare da ɗan lumshe idona. A zuciyata na ce no wonder na sha wuya jiya a hannun yaya, ashe ya ji abin da ya ji ne a jikin nawa. Idona na lumshe a hankali ina cewa a raina wato wannan gyaran da su anty ke min gaskiya yana da amfani kenan. Miƙewa ne na shirya tsaf cikin wasu tsadaddun materials, ɗinkin riga da siket aka yi musu, ya ɗan matse ni ɗas don mazaunai na sun fito tsaf daga cikin shi. Ɗan kwalinsu na ɗaura a kaina sai ɗan kitson kaina da ya ɗan fito da ribon ɗin kaina wajen kaɗan daga bayana. Wasu flat shoes anty ta sayo min don in haɗa su da kayan. Ɗan ƙaramin gyale na yafa a kaina tare da ƙara shafa ƙamshi a jikina. Saboda na ji har malaman addini na cewa ƙamshi yana ƙara ƙauna tsakanin mata da miji. A gurin da na san cewa zai min sai dai ban shafa a gurin da na san cewa zai min illa ba. Zaune Yaya Abubakar yake a bakin gado ya gama waya da masu kula da abincinmu. A hankali nake takowa har zuwa inda yake zaune. Ya tsira min ido har na ƙaraso gare shi. Gefen shi na ɗan tsuguna tare da ɗan dafa gadon da yake zaune a kai na ce, "Ina kwana yaya?" Murmushi ya tare da ɗan kamo hannuna na miƙe tsaye zuwa jikin shi. Ya zaunar da ni a saman cinyar shi. A hankali ya ce, "Minat, ki karya ki kwanta ki huta kin ji? Na san cewa daren jiya ban kyauta miki ba don kina tare da gajiya, kuma ban sarara miki ba." Murmushi na ɗan sakar mai ina mai ɗan dukar da kaina na ce, "Yaya, ni fa matarka ce, dole ne in yi hidimarka duk sanda ka buƙaci hakan daga gare ni." Murmushi ya yi tare da ɗan rausaya kanshi a zuciyarsa ya ce, "Lallai Minat ta sake a yanda na san ta." A hankali ya kai min kiss a goshina yana mai cewa, "Minat, ina mai alfahari da ke Minatu. Na san cewa iyayenmu sun mana haɗin mafi alkhairi a rayuwarmu. Fata na mu zauna lafiya a tare don su ƙara alfahari da mu a rayuwarsu." A hankali na amsa da amin ya Allah. Ranar kafin su fara fita abin da ya kawo su haka na zama mai shagwaɓa da wani irin langwaɓewa. Take yaya duk ya bi ya susuce ya koma tamkar ƙaramin yaro. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.